Na Laraba, 12 ga watan Rajab, hijira 1445, 24 ga watan 1, lissafin miladiya 2024. Lokaci ne na karatunmu na littafin Tariqus Salihin ila Rabbil Alamin, wallafar Wahid bin Abdulsalam Bali, wanda wannan shine darasinmu na 52 a jerin darussanmu na mako-mako a cikin wannan littafin. Kuma insha Allah za mu tashi ne a shafi na 151. Shafi na 151, Fadlul Istighfar, gaba ta biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-istighfar yamhu dhunub. Istighfari yamhu dhunub, yana goge zunubai. Wato yawan istighfari yana goge zunuban mutum. Wato mutum ya zama akai-akai yana yawaita istighfari, hakan zai sa Allah maɗauke ta yafe masa kurakuran da ya aikata. Rawar Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Anas bin Malik qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم، إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. إمام الترمذي يا رواية يتي حسن غريب عن أنس بن مالك قال، دقى أنس بن مالك يتي: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ناجي من ذا الله tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana cewa: Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai yawan albarka da ɗaukaka ya ce, Allah mai yawan albarka da ɗaukaka ya ce, yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Innaka ma da'autani, lallai ba za ka kira ni ba dan neman gafara daga zunubai, wa rajautani, kai fatan in amsa maka abin da kake nema daga gare ni, kai ka kyautata fata, wato ka kai matuƙa wajen imani da cewa ni ne mai bayarwa kuma ni kake nema a wajena. Ka kyautata fatanka da cewa zan baka abin da kake nema, wato gafarar da kake nema ka kyautata cewa za ka same ta a wajena. Ghafartu laka, zan gafarta maka, alama kana minka, wato duk irin rashin ji da saba wanda kai in ka tuba ka nemi gafara ta zan gafarta maka, wala ubali, ba ni da damuwa game da haka, wato zan yafe maka ba tare da na wato na damu ba, hakan ba komai ba ne a cikin a wajena. Wannan gaba mai take nunawa? Yawaita laifuffuka, bawa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kada laifuffukan da bawa ya aikata ya sa ya ga cewa ko ya nemi gafara ya tuba zuwa ga Allah ba zai yafe masa ba. A'a, yafiyar Allah da rahamarsa da falalarsa, girmansa ya wuce wannan tunanin. Duk irin laifuffukan da bawa yayi, yake ƙara yi, yake ƙara yi, yake ƙara yi, to ya kyautata niyya, ya nemi yafiyar Allah, ya tuba zuwa gare shi, ya yanke daga cikin ayyukan sabo din, Allah zai gafarta masa. Kuma ya tabbatar da cewa zai in gafartu laka wala ubali, bani da damuwa, zan yafe maka. Abin da Allah yake so shine ka yanke daga laifuffukan, ka yanke daga kurakuran, ka yi watsi da suka koma zuwa gare shi. To shi yana maraba da kai, lale maraba da kai yake, zai karɓe ka. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, law balagat dhunubuka anana sama, Inda zunubanka za su tokaro ananas sama, anan yana nufin sahabus sama, hadari da giragizan da ke sama. A ce mutum ya yi ta aikata laifuffuka, zunubai, wani kan wani, wani kan wani, har ya tokaro sama. Sun mastagfartani, sannan ka nemi gafarata. Duka wannan ƙarin bayani ne a baya. Alama kana minka wala ubali din, ko da zunuban naka sun kai su tokaro sama ne, tun daga ƙasa sun cika ƙasa, sun cika duniya har su tokaro sama. Sun mastagfartani, sannan ka nemi gafarata in yafe maka, ka tuba ba za ka ƙara ba. Gafartu laka, zan yafe maka, wala ubali, ba ni da damuwa, ba zan damu ba, hakan ba zai rage ni da komai ba. Yabna Adam, ya kai ɗan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, inda zaka zo min da ƙwayar yawan ƙwayar ƙasa, khataya na kurakurai, summa laqitani, sannan ka zo min, la tushrik bi shay'a, baka shirka da ni da komai ba, la ataituka bi qurabiha maghfira, da ni kuma zan tare ka da yawan ƙwarorin ƙasar na gafara. To da mutum zai zo da yawan ƙwayar ƙasar duniya cewa kurakuran da ya aikata ne, amma ya je ma Allah yana mai kaɗaita shi, yana mai tawakkali da tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki, bai tafi da shirka ba, Allah Maɗaukaki ce la'ataituka bi qurabiha al-maghfira, da ni kuma na tare ka da yawan ƙwarar ƙasa ta gafara. Kai ka zo da laifuffuka yawan ƙwarorin ƙasa, ni kuma zan tare ka da gafarar waɗannan laifuffukan adadin yawansu. To duka nan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan saƙo ne daga Allah Maɗaukaki a matsayin hadisul qudusi, wanda Allah Maɗaukaki ya gaya wa manzansa, wanda manzan yake gaya ma duniya ga saƙo daga mahalicci cewa kada yawan laifuffukan ka ya nisanta ka daga neman gafara da yafiyar Allah. Kada saɓan da mutum ya yi a baya ya hana shi tuba a yanzu. Kada wani ya shiga tsakaninka da mahaliccinka ya ce ko ka tuba Allah ba zai yafe maka ba. Sai Allah yake ta maimaita wala ubali, ka tuba duk yawan laifuffukan ka zan yafe maka, ba ni da damuwa. Ka tuba ko da zunubanka za su tokaro sama ne, su cika duniya har su tokari sama, in dai ka zo min da kyakkyawan niyya ta neman gafara, ka nemi gafara ta, gafartu laka wala ubali, zan gafarta maka, ba ni da damuwa. Me zai dame ni dan na yafe maka? Me na rasa dan na yafe maka? Da za ka zo da yawan zunuban da suka kai ƙwarar ƙasa duniyar gaba ɗaya, a ƙididdige ƙwayar ƙasa wanda babu wanda ya isa ya bada lissafin in ba mahaliccin ƙasar ba, ya zama duk yawan ƙwayar ƙasar duniya gaba ɗaya laifuffukan ka ne, amma ka je masa da kyakkyawan aƙida da tauhidi da kaɗaita Allah, ba kai shirka da shi ba. Ya ce la'ataituka bi qurabi hal magfira, da ni kuma zan tare ka da yawan ƙwarar ƙasar na gafara. To waye sai shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa? Babu kenan, tunda mahaliccin yayi wannan magana. So kada duk wani laifi da mutum yake tsokale masa ido ya ce ai kawai tunda an fara bari a ƙarasa a haka. A'a, tuba, koma zuwa ga Allah. Da yawa an samu waɗanda sun yi ayyuka na laifuffuka masu ɗimbin yawa, kuma suka tuba zuwa ga Allah, kuma suka zama bayin Allah na gaba-gaba. Ya zama wato suka zama daga cikin bayin Allah, waliyan Allah, waɗanda duniya ta sheje su a wajen ibada da imani da ilimi, alhali a baya akasin haka ne. Rawa Muslim an Abi Zarrin عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه فيما روى عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم.
Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Ya ibadi innakum lan tablughu dhurri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'aluni fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Imam Muslim ya yi riwaya daga hadisin Abu Zar. Abu Zar radiyallahu anhu ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi, fima rawa anillahi tabaraka wa ta'ala, cikin abin da manzan Allah ya karɓo riwaya daga Allah mai yawan albarka da ɗaukaka, annahu qala, lalle Allah ya ce, ya ibadi, ya ku bayina. Gaba ɗaya kira ne ga mamme ga dukkan bayin Allah da ya halitta, ba a ware wasu an bar wasu ba, duka. Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle na haramta ma kaina yin zalunci, waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi a tsakaninku ya zama abin haramtawa. Na haramta ma kaina zalunci, ba zan zalunci kowa ba. Wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka baya zaluntar kowa. Dan haka waja'altuhu bainakum muharraman, dan haka na sanya zalunci ya zama haramun a tsakaninku. Kada wani ya zalunci wani, kada wani ya cuci wani, kada wani ya fala tazalamu, kada ku zalunci junanku, kada ku riƙa zaluntar junanku. Tazalamu akan wazanin tafa'alu, kada wane ya zalunci wane, wane ya zalunci wane, wane ya zalunci wane. Fala tazalamu, kada ku zama masu zaluntar junanku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkan ku batattu kuke, illa man hadaituhu, face wanda na shiryar da shi. Fastahduni, ku nemi shiryuwa gare ni, ahadikum, zan shiryar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'iun, dukkaninku mayunwata ne, illa man at'amtuhu, face wanda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imukum, zan ciyar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkaninku tsirara kuke, illa man kasautuhu, face wanda na suturta shi. Fastaksuni, ku nemi suturtawa ta, aksukum, zan suturta ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar, ku masu aikata kurakurai ne cikin wuni da cikin dare. Wa ana akfiru dhunuba jami'a, kuma ni ne mai gafara zunuban gaba ɗaya. Fastaghfiruni, ku nemi gafara a wajena, aghfir lakum, zan gafarta muku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu darri, ba ku kai matsayin da za ku cutar da ni ba, ƙarfinku bai kai ba, isa ku bata kai ba, ba ku kai matsayin da za ku iya cutar da ni ba. Wato dan kun ƙi bauta min, ba ku cutar da ni ba, kanku kuka cutar. Dan kun zalunci junanku, ba ku cutar da ni ba, kanku kuka zalunta, ko kuka cutar. Duk abin da za ku yi, ba ku isa ku kai matsayin da za ku iya sanya min damuwa ba, ba za ku iya cutar da ni ba. Fatadurruni, balle ma ku cutar da ni din. Walan tablughu naf'i, kuma ba ku kai matsayin da za ku amfanar da ni ba. Duk abin da za ku yi na ibada, amfanin na kanku ne, ba ni za ku amfanar ba. Fatanfa'uni, balle ma ku amfanar da ni din. Sallar da za ka yi, azumin da za ka yi, kyautatawar da za ka yi, kasancewa na gari da za ka yi, duka amfanin abin kanka yake dawowa, ba za ka amfani Allah da komai ba. Ya ibadi, ya ku bayina, Law anna awwalakum, inda a ce tun na farkonku a halitta, halittar farko wacce aka fara yi tun daga Annabi Adam har waɗanda suka biyo bayan shi, wa akhirakum, da halittar ƙarshe da za ta zo, ɗan autan duniya na ƙarshen da za daga shi ba za a ƙara haihuwar wani ba kuma sai mutuwa, sai tashin alkiyama. Tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta, wa insakum, da mutanenku gaba ɗaya, wa jinnakum, da aljanu gaba ɗaya, tun daga na farko har na ƙarshe, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zama tsoron Allahnsu yayi daidai da tsoron Allah mutum ɗaya mafi tsoron Allah daga cikinku. Ya zama kowa mutumin ƙwarai ne, kowa mai tsoron Allah ne, kowa waliyin Allah ne, kowa abin yana gudun saɓon Allah, yana kusantar biyayya da da'a ga Allah. Kowa ya kasance zuciyarsa irin ta mutum ɗaya daga cikinku mafi tsoron Allah. Kan mu kai ga annabawa da manzanni, mu ce kamar zuciyar Abubakar radiyallahu anhu, ce kowa zuciyarsa ta zama wajen biyayya da da'a da jajircewa da ibada ga Allah Maɗaukaki, ta zama zuciyarsa kamar ta Abubakar radiyallahu anhu ce. Ma za da zalika fi mulki shay'a, Allah ya ce hakan ba zai kare da komai a mulki na ba. Kada ka zama dan, kada kai tunanin dan ka zama bawan Allah ka taimaka ma Allah ne. Kada kai tunanin wai dan ka zama mutumin kirki wannan amfanin ka ƙara Allah da wani abu ne. Sai ce duk duniya ma kowa ya zama mutumin kirki, babu wani karkatacce, hakan gaba ɗaya ba zai amfani ni da komai ba. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da tun daga na farkonku a halitta, wa akhirakum, har na ƙarshenku a halitta, wa insakum, da mutanenku gaba ɗaya tun daga mutum na farko har na ƙarshe a halitta, wa jinnakum, tun daga aljani na farko har na ƙarshe a halitta, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin, su zama zuciyar ku gaba ɗaya, mutane na farko na ƙarshe, aljanu tun daga na farko har na ƙarshe, su zama zuciyar kowa daga cikin mutane da aljanu ta zama mafi kangarar zuciyar ɗaya daga cikin ku mafi kangara. Allah ya kiyaye, la qaddar Allah, a ce duk zuciyar halittu gaba ɗaya ta zama irin ta Fir'auna. Ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, hakan ba zai rage da komai ba a mulki na. Wato Allah yana shelanta ma duniya, a ce duniya tun daga farko har ƙarshe kowa ya ƙi bauta ma Allah, kowa ya ƙi bin umarnin Allah, kowa ya ƙi biyayya da da'a ga annabawa da manzannin da Allah ya aiko, mutane da aljanu gaba ɗaya, to hakan ba zai rage Allah da komai ba a mulkinsa. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da a ce tun daga na farkonku a halitta, wa akhirakum, har na ƙarshenku a halitta, wa insakum, da mutanenku gaba ɗaya, wa jinnakum, da aljanunku gaba ɗaya, qamu fi sa'idin wahidin, su tattaru amma keken fili guda ɗaya. In za a samu wani fili na duniya da zai ɗauke mutanen duniya gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, aljanun duniya da tun daga farkonsu har ƙarshe, a filin gaba ɗaya kowa ya tattaru. Fasa'aluni, kowa ya miƙa tambayarsa, ya ce wannan ya ce ni kaza nake so, wannan ya Allah kaza nake so. Allah ya ce fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, zan ba kowanne mutum bukatarsa. Ma na ƙasa zalika mimma indi, hakan kuwa ba zai rage ni daga abin da nake da shi ba. Kowa in ba shi abin da yake so, hakan ba zai rage ni da komai ba daga abin da nake da shi. In har abin da nake da shi dan na raba ma halittuna na duniya gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe, mutane da aljanu gaba ɗaya, kowa a biya mai buƙatarsa, in har abin da nake da shi zai rage ni, zai ragu, in ji Allah maɗauki, to illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, sai in allura za ta ragi teku, in an tsoma allura ko an tsikar allura a cikin teku an cire, ka kalli tekun kaga za ta ragu. In har teku za ta ragu saboda allura ta ɗauko wani ɗigo na ruwa, to abin da ke hannun Allah zai ragu in ya raba ma duniya gaba ɗaya abin da suke so. Abin ba zai yiwu ba kenan. Duk yadda bukatu ta ka taso, kowa ya faɗi, ba abin da zai rage Allah Maɗaukaki. Kuma kowace buƙata Allah bai iyakance ya ce buƙata kaza ban da kaza ba. Kowa ya faɗi bukatunsa.
Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum, wannan fa ayyukanku ne, uhsiha lakum, nake lissafta muku su, summa uwaffiyakum iyyaha, sannan kuma in cika muku da su, wato su ne nake tambaya ku kuma in saka muku da abin da kuka aikata. Faman wajada khairan, duk wanda ya je lahira ya ga ya sami alkhairi a cikin jakar guzurinsa, a cikin ma'auninsa, a cikin littattafan rubuta ayyukan alkhairi nasa, ya ga ya sami alkhairi, falyahmadillah, to ya godiya ga Allah, falala Allah ta kai gare shi. Waman wajada ghaira zalik, wanda kuma ya sami akasin haka, wanda ya sami akasin haka, wato ya diba jakar tsabarsa ta guziri da ya tsallaka lahira babu komai na alkhairi a ciki, ko alkhairin ya yi ƙaranci, littafin da ake rubuta masa ayyukansa babu alkhairi a ciki, ko alkhairin ya yi ƙaranci, sharri ya fi yawa. Faman wajada ghaira zalik, waman wajada ghaira zalik, wanda ya sami akasin haka, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa. Allah madauki ya riga ya yi bayani ƙur'anan wa hadisan, an yi bayani a alƙur'anance, an yi bayani a hadisance. Ga hadisul qudsi, Allah madauki yana gaya mana duk abubuwan da suke da irin tanajin rahama da falala da yafiya da yi ma bayinsa in sun tuba sun koma gare shi. To a ƙarshe duk wanda ya je lahira an fita haƙƙin kowa kenan. An gaya ma kowa abin da zai amfane shi don yayi, an gaya ma kowa abin da zai cutar da shi don ya nisance shi. Duk wanda ya je lahira ya tadda akasin haka, duk wanda ya je lahira ya tadda akasin haka, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa illa nafsahu, face kansa. Fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa face kansa. Rawa Muslim an Abi Hurairata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, law lam tuznibu, ba dan laifuffuka da kuke aikatawa ba, la zahaba Allahu bikum, da Allah ya tafiyar da ku, wala jaa bi qaumin, da ya zo da mutanen da yuznibun, za su aikata ayyukan laifin, fa yastaghfirun, su nemi gafarar Allah Maɗaukaki, fa yaghfiru lahum, ya gafarta musu. Wato ashe laifuffuka dama sajiya ce ta halittar ɗan adam. Duk wani wato halitta da Allah ya mukallafi, wato dole ne a cikin tsarin rayuwarsa za a samu laifuffuka. To amma me ke kau da laifuffuka, me ke nagartar da rayuwar ɗan adam bayan laifuffuka? Shine tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina tawwabun. Kullu ibn adam khata'un, dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma wa khairul khata'in, mafi alkhairi cikin masu kuskuren, at-tawwabun, su ne masu tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, an Abi Hurairah annahu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi yana cewa, wallahi inni la astaghfirullah, wallahi ni kam ina neman gafarar Allah, wa atubu ilaihi, ina tuba gare shi, fil yawmi, a cikin wuni, aksara min 70 marra, fiye da so 70. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsuwa dan ya kwadaitar da mu, ba dan ba mu yadda da abin da yake cewa ba, a'a, dan ya zaburantar da mu, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen yin wannan ibada ta neman gafarar Allah madauki. Yace inni la astaghfirullah, wallahi ina neman gafarar Allah, wa atubu ilaihi, ina tuba zuwa gare shi, fil yawm, a cikin wuni, aksar min 70 marra, fiye da so 70. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tuba zuwa ga Allah a cikin wuni so 70 ko fiye da so 70, to mu bai kamata mu lissafta tubanmu ba, mi ta tuba kawai, mi ta tuba kawai, tunda ba ma lissafta kurakuranmu, Wasu ma ba mu san mun yi ba, wasu ma ba mu ɗauke su a matsayin kuskuren ba, wasu ma kawai gittawa za mu yi sai mu kwashe su mu tafi da su, musamman rikicewar zamani irin yanzu. Duk yadda ka kai da kau da kai, duk yadda ka kai da tsantseni, duk yadda ka kai da kaza kaza, sai ka ga abu mara kyau, sai ka ji mara kyau. To ya za ka yi? Shine ka yawaita istighfari da tuba zuwa ga Allah Maɗaukaki. Rawa Muslim an Tariq bin Ashyam annahu sami'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa atahu rajulun faqala: ya Rasulullah, kayfa aqulu hina as'alu rabbi? Qala: qul: اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني، ويجمع أصابعه إلا الإبهام، فإن هؤلاء تجمع لك دنياك وآخرتك. إمام مسلم يا رواية طارق بن أشيم أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، lalle ya ji annabi tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Wa atahu rajulun, a lokacin wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce: ya Rasulallah, ya manzan Allah, kaifa aqulu, ya ya kamata in ce, ya zan ce, hina as'alu rabbi, a lokacin da zan roƙi ubangijina, in zan yi addu'a, gaya min yadda zan yi addu'a, yadda zan yi addu'a ta karɓu a wajen Allah Maɗaukaki. Qala, sai manzan Allah ya ce masa: ƙul, ka ce: Allahumma gfirli, ya Allah kai min gafara, warhamni, kai min rahama, wa'afini, ka bani lafiya da zama lafiya, warzuqni, ka azarta ni. Gaba nawa kenan duka? Hudu. Gaba huɗu kenan. Da me aka fara? Neman gafara. Ka fara kakkaɓa laifuffukanka a wajen Allah tukunna, ka fara neman gafarar laifuffukan da ka aikata da zunuban da kake aikatawa, sannan sai ka nemi rahamar Allah. Bayan ka nemi rahamar Allah, sai ka nemi lafiya da zama lafiya. Dan duk ni'imar da aka baka, in ba lafiya ba zaman lafiya, ba ni'ima sunanta ba, ba kama san da ita ba, ba za ma ka waiwaye ta ba. Duk irin ni'imar da mutum yake ciki da kwanciyar hankali a cikin gidansa, yankunan da suke samun suka samu jarabta na tashin hankali, da an ce ga sunan ga sunan, me ake tunani? Ko cokali baka tunanin ɗauka, kawai rayuwarka ta tsira ita ce farko. To bayan ka nemi gafarar Allah, ka nemi rahamarsa, sai ka nemi lafiya da zama lafiya, wa afini, lafiya da kuma zama lafiya. Lafiya a karan kanka, zama lafiya inda kake rayuwa. Sannan sai mai biyo baya? Warzuquni, sannan arziki ya biyo baya. Wa yajma'u asabi'ahu, manzo Allah in ya zo addu'a yana hada yatsunsa ne, illa al-ibham, banda babban yatsa. Ya yake nufi kenan? In zai addu'a sai ya hada yatsunsa, illa al-ibham, banda manyan yatsu, wato baya haɗewa haka, yawa sai ya haka, sai ya ware manyan yatsu daban-daban. Mun gane? Wa yajma'u asabi'ahu, sai ya hada yatsunsa, illa al-ibham, banda manya, su ne baya ninkewa tare da su, sai ya bar su a yadda suke. Fa inna haula, sai manzon Allah ya ce ma wannan mutumin da ya tambaya, sai manzon Allah ya ce masa: fa inna haula, lalle waɗannan, haula, wato waɗannan kalmomin da ne maka bayanin su, neman gafarar Allah, neman rahamar Allah, neman lafiya da zama lafiya, neman arziki, in ka riƙe su kai ta addu'a da su, tajma'u laka duniyaka, za ta tattara maka duk abin da kake so a duniya, wa akhirataka, har lahirarka. Wannan shine jawami'ul kalim. Manzo Allah ya ce: utitu jawami'al kalim, an bani matattarar magana. Magana kaɗan manzan Allah zai yi, sai ya zama ta ƙunshi maganganu masu yawa. Inda za a ce kowa kafin ya fita masallacin nan ya faɗi addu'ar da yake so ta gama masa duniya da lahira, da wani in ya fara lissafin ƙila sai an kiran sallar asubahi bai bari mun fita ba. Amma manzan Allah a cikin kalmomi guda huɗu ya haɗa dukkan abin da wani mai hankali mutum Duk wata buƙata taka ta shiga ciki. Duk wani abin da zaka faɗi to yana ciki. Babu wani abin da zaka tunano a yanzu wanda ba zai kutsa ya samu mazauni a cikin wannan addu'a ta manzon Allah da ya faɗi kalmomi huɗu ba. A jarabta a gani, akwai wani abin da ba zai shiga ciki ba? Akwai wani abin da bai shiga ciki ba? Babu shi, babu. Babu wani abin da duk tunaninka ya ƙare, za ka ga cewa in ka je ka dawo, duk abin da ka tunano sai ka sami inda za ka makala shi, ko dai ya zama cikin lafiya da zama lafiya, ko ya zama cikin arziki ɗin, ko ya zama neman rahamar Allah, ko ya zama neman gafarar Allah. Ko a lahirar ma me ake nema? Gafarar Allah, rahamarsa, arzikin lahira. Ba shi kenan ba? Lafiya da zaman lafiya. Shi yasa cikin addu'ar da za a yi ma addu'ar sallar gawa, manzo Allah ya kanta wa afihi wa afu anhu, ka bashi lafiya ka yafe masa. Ko a kabari ana neman lafiya, ana neman zaman lafiya. A tashi alkiyama ana neman lafiya, ana neman zaman lafiya, ana neman rahama, ana neman gafarar Allah maɗaukaki. Duniya da lahira babu wani abin da zaka nema bai shiga cikin wannan addu'a ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. So insha Allah nan za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi a gaba ta uku a muhimmancin istighfari da kuma sigogi yanayin da ake istighfari.